Za mu fara da Burtaniya, inda Firaministan ƙasan Boris Johnson ke ƙara murmurewa. A yau Alhamis, mai magana da yawunsa ya gabatar da cewar yana ci gaba da amfani da na'urar taimakawa numfashi. A Spain kuwa, 'yan majalisar dokoki ne suka fara tattaunawa da kuma kaɗa ƙuri'u akan ko a ƙara wa'adin dokar hana zirga-zirga. Idan muka leƙa Afghanistan kuwa, gwamnatin ƙasar ta saki 'yan ƙungiyar Taliban 100 da suke gidan kaso a jiya Laraba a wani yunƙuri na kawo zaman lafiya. A Zimbabwe kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasar na buƙatar dala miliyan 130 don ayyukan gaggawa a inda ɗumamar yanayi da ƙarancin abinci ke ƙara ta'azzara. A ƙarshe sai ƙasar Kazakhstan, tawagar 'yan sama jannatin Amurka da Rasha sun tashi zuwa tashar sararin samaniya ta ƙasa da ƙasa a yau Alhamis daga tashar da ke Kazakhstan.